Mai shari'a Beryl Howell ta yankin Columbia ce dai ta bayar da wannan umarni na sakin sakamakon binciken zargin badakalar ƙwayoyi ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a cewar jaridar Premium Times wacce ake wallafawa a Najeriya. Mai shari'ar ta ce ci gaba da rufe waɗannan bayanai daga jama'a ba shi da wani tasiri. Binciken dai ya shafi bayanan da hukumomin Amurka suka tattara a lokacin wani bincike da aka ce an gudanar kan Bola Tinubu shekaru masu yawa kafin zamansa shugaban ƙasa, inda jaridar Premium Times ta ce bayanan da ake son a fitar bincike ne da aka yi shi tun a shekara ta 1990. Wani ba Amurke mai suna Aaron Greenspan ne ya shigar da ƙara a watan Yuni na shekarar 2023 ƙarƙashin dokar 'yancin samun bayanai ta FOIA, wato Freedom of Information Act. Yana ƙarar ofishin lauyoyin gwamnatin tarayyar Amurka, ma'aikatar harkokin waje, hukumar binciken sirri ta FBI, hukumar IRS, hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta DEA da kuma hukumar leƙen asiri ta CIA. A ƙarar da ya shigar, Greenspan ya zargi waɗannan hukumomin da kare dokar FOIA ta hanyar ƙin sakin takardun da suka shafi binciken da ake tunanin an gudanar da shi akan shugaban Najeriya Bola Tinubu da Biodun Agbele a cikin lokacin da dokar ta tanadar. Daga shekarar 2022 zuwa 2023, Greenspan ya shigar da bukatu 12 na FOIA zuwa hukumomi shida na gwamnatin Amurka. Yana neman bayanai kan wani bincike na haɗin gwiwa da hukumar FBI, IRS, DEA da amsoshin lauyan tarayya na gundumar Arewa ta Indiana da Illinois suka gudanar. Greenspan ya bayyana cewa takardun da yake nema sun shafi yanke hukunci kan laifuka irin su safarar kuɗi na haram da kuma aikata miyagun laifuka da wata ƙungiyar safarar ƙwaya ta Chicago ta aikata a farkon shekarun 1990. A kowace buƙata ta FOIA da ya shigar, Greenspan ya nemi takardun bincike kan waɗansu mutane huɗu da ake zargin suna da alaƙa da wannan ƙungiya ta safarar miyagun ƙwayoyi. Mutanen sun haɗa da Bola Tinubu, shugaban Najeriya na yanzu, da Lee Andrew Edwards, da Muiz Agbeboyega Akande, da Abiodun Agbele. Daga nan sai hukumomin guda biyar suka bayar da amsa abinda ake kira da glamour response, wato kin bayyana ko takardun da ake nema suna wanzuwa ko kuma a'a. Greenspan ya kalubalanci wannan matsaya a ofishin kula da bayanai na ma'aikatar shari'a ta Amurka OIP, amma wannan ofishi ya goyi bayan matsayar hukumomin da suka ƙi bayyana ko akwai takardun ko kuma babu su. Daga baya, Greenspan ya shigar da ƙara a ranar 12 ga watan Yunin 2023, yana ƙalubalantar amsoshin da hukumomin suka bayar dangane da kowace daga cikin buƙatar tasa. A ranar 20 ga watan Oktoba 2023, Greenspan ya shigar da buƙata ta gaggawa yana neman kotu ta tilasta wa hukumomin Amurka su saki bayanan da suka dace da bukatunsa nan take. Ya ambato shirin da kotun kolin Najeriya ke da shi na fara sauraron ƙarar da ke kalubalantar nasarar zaɓen shugaba Tinubu a cikin kwanaki 3. Jaridar Premium Times ta ce a shekara ta 1993 Tinubu ya mika dala 460,000 ga gwamnatin Amurka bayan jami'an tsaro sun danganta kuɗin da kuɗaɗen da aka samu daga safarar miyagun ƙwayoyi. Batun zargin mika waɗannan kuɗaɗe dai ya fito fili a lokacin da Atiku Abubakar da Peter Obi suka kalubalanci cancantar shugaba Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa. Amma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yi watsi da ƙarar a hukunci ɗaya inda ta tabbatar da nasarar Tinubu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.